Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatun wannan littafi da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 113 inda muka tsaya, inda take cewa yi zamanki, ai ina gaya miki ni ba surukarki ba ce, ita ce surukarki, ni innarki ce, ita kuma innar Amadu, kuma ba ma jin kunyarsa. Mai aikin Baraka da take taya su aikin ta ce, ai kuwa ko ni na shaida. Suka kyalkyale da dariya, duk da haka tana sakinta ta ruga da gudu ta haye sama. Kafin azahar sun gama aka karɓo zannuwan gado suma masu kyau sosai, manya irin na amare masu gilt kuma guda shida, sai kuma normal masu pillowcase biyu suma dozin uku, ga kuma bonus masu kyau na kunna turare da masu aiki da wutar lantarki na NEPA da masu gawayi su ma dozin biyu. Da aka baje kayan nan a falo suna duddubawa, Rabi ta kalli kayan ta dubi Baraka ta ce, Baraka, na gode miki sosai wallahi, har ban san irin godiyar da zan miki ba, ba za ki gane yadda kika sa ni jin daɗi ba. Ta ɓata rai. Godiyar dai ki batta kafin yanzu mu ɓata. Daɗi kam na fi ki jin shi wallahi. Tun farko da aka yi bikinki nake jiye miki takaicin rashin aikin yi da sana'a. Wallahi saboda su ne mutum. Idan da ɗan abin hannunki babu wanda zai miki kallon raini. Ki yi sadaka, ki yi kyauta lokacin da kika ga dama. Nan da nan aka kirawo Zahara ta sa kayan a gaba tana ta ɗaukar hotonsu. Abban Ummi yana shigowa Baraka ta nuna masa kayan a falo ta ce, Abba, kayan mu fa sun iso. Daga yau Rabi ta zama business woman. Yayi dariya, kai masha Allah, Allah ya sa albarka. Ya sa hannu ya ɗan ɗaga zannuwan gadon yana faɗin, ai sai na fara sayawa matata ko a ba mu zanin gadon guda biyu. Nan da nan Baraka ta miƙe ta zaɓi guda biyu tana faɗin, bari na turo maka account number yallaɓai, godiya nake, Allah ya bar ni da kai ni kaɗai. Ya yi dariya ya kalli Rabi ya ce, kin ji addu'ar da take min ko? Mata tsala-tsala duk sun ƙi kula ni saboda wannan addu'a. Suka sa dariya ya wuce ya bar su a nan. Bayan ya fita Rabi ta dubi Baraka ta ce, ku bar shi don Allah, ba sai kin tura masa ba, ki ɗauka kawai. Ta kalle ta da mamaki tana zaro ido ta ce, ikon Allah, a haka za ki rabar mana da kayan? To wallahi kowa sai ya biya. Kin san Allah Rabi, in kina haka to za a karya ki kwanan nan. Don Allah kar ki yi mana wasa, ki kyautar da kayan. Duk wanda ya ɗauka ya biya, a tara kuɗi a juya. Ta kalle ta ta ga yadda ta sha kunu tana ɓata fuska, ta dafa cinyarta ta ce, to shikenan, insha Allahu kowa biya zai yi. Kafin su tashi daga nan kuɗin da abban Ummi ya tura sun shiga account ɗin Rabi, ₦6,000 kuɗin zanin gadon biyu. Ta ɗaga wayar ta nuna wa Baraka, ta karɓa tana murmushi ta ce, to alhamdulillahi, haka ake so. Kin ga kafin su ƙare idan aka haɗa abin da ya samu sai a sake oda. Madu zan samu ma ya yi mana hanya mu dinga shigo da su daga China don yaro na international businessman ne. Kamar kuwa kin sani China, India, Dubai duk ya san yadda ake oda ba tare da ya je ba. Suka gama lissafi suka kwashe kayan, duk yanda Baraka take ƙi sai da Rabi ta zare mata ido ta ajiye mata turaren wuta kala biyu da humra, kuma ta ce ba za ta biya ba ita kara dai. Sai ma na tafi inda ba kya nan zan yi miki na musamman don hancinki ba sai don abban Ummi ba. Tun dare su Ummi yaran Baraka suka zaɓi bedsheet a status ɗin Baraka da ta ɗora kowa da turare ɗaya. Rabi tana faɗan ba za su biya ba. Baraka ta ce sai sun biya kowacce da kuɗinta, duk ma'aikata ne. Kafin gari ya waye su ma sun turo kuɗin abin da suka ɗauka. Ita ma Yaya Shafa da ta gani a status ɗin Rabi ta zaɓi zannuwan gado guda biyu da turaren kowane ɗaya da bona guda biyu akan idan sun zo Kano sai ta tura kuɗin. Nan da nan Rabi ta ware mata.
Nata guri guda. Gari na wayewa kafin su fita sai ga alert ɗin Yaya Shafa. Da suka je makarantar su Baraka ma haka. Baraka ta kunna turare a ofis ɗinta, ta bar ƙofa a buɗe. Duk wanda suka zo wucewa sai sun tsaya sun gaisa da HOD. A haka aka sayar da kusan rabin turaren da zannuwan gado guda uku. Wasu a take suka turo kuɗinsu, wasu kuma sai daga baya za su turo. Sai bayan azahar Baraka ta tashi daga aiki suka tattaro suka dawo gida. Bayan magariba suna zaune a ɗakin Baraka suna cin abinci, message ya shigo wayar Rabi. Ta duba ta ce wa Baraka, "Abokiyar aikin ki ce, gashi ta turo kuɗin turare." "Yauwa, ai gara haka." Sai da ta karanta saƙon nan sau wajen uku tana sake duba total balance ɗin da yake cikin account ɗinta. Da yake daman akwai 20,000 a ciki tunda Ahmad ya buɗe account ɗin ya saka mata. Baraka da ke kallonta ta ce, "Wai alert ɗin kike karantawa kina ta murmushi haka?" Ta ɗago kanta daga wayar ta ce, "Wallahi Baraka, haka kuɗin suke da daɗi. Kin ga fa daga jiya zuwa yau kusan 100,000 duk nawa ne. Sai ma an ƙara kwana 2 Hajiyata. Ai wallahi duk kuɗi ko babu abin da za ka yi da su, sanin kana da su kawai ya isa ya saka ka farin ciki ba ɗan kaɗan ba. Kuma kun ga mun yi sa'a ko kwana 3 ba a yi da yin albashi ba. Shi ya sa kika ga ana ta biya haka. Haka kasuwa take, wani lokacin da ka kasa ka siyar, wani lokacin bashi, wani lokacin ma kuma ki ga kamar an ƙi saye. Shi ya sa na ji daɗi da kika haɗa a turare ga zanin gado, idan ba a saya wannan ba to a sayi wannan." To, Rabi ta ji daɗin wannan abu, lalle kam gaskiya. Ki yi ta neman albarka wajen Allah, a hankali za ki fara ƙirga miliyoyi. Suka yi dariya gaba ɗaya, ta ce, "Allah amin. Gobe kuma sai ki shirya da wuri mu fita na sauke ki salon, can ma ki tafi da kayan. Zan yi wa ogan tasu magana ko za ta karɓa mana turaren ta sa a shago." Sai bayan isha jirgin su ya sauka daga Lagos. Nan da nan ya kirawo Madu ya ɗauko su sai gida. Kafin ya dawo ta gama abinci, ta dafa masa dashishi da miyar hanta, ga kunun aya duk da ta jera a tebur. Lokacin da ya shigo yara duk sun yi bacci, don haka ita kaɗai ce a falon. Ta miƙe ta yi masa sannu da zuwa, ta karɓi jakar hannun shi ta raka shi ɗaki. Ya zauna a gefen gado, ita kuma tana tsaye daga bayan ƙofa. Ta dube shi ta ce, "Ga abinci a kan dining table fa, na san da ma baka yi dinner ba. Kamar ke ma kin san tun da gida na nufo ba zan ci abinci a waje ba, amma sai na yi wanka tukunna." Ta amsa da to. Ta juya ta fice. Jimawa kaɗan ta dawo da kunun aya kofi ɗaya da ruwan roba a tire, ta ajiye masa a kan durowar gefen gadon. Tana faɗin, "Ga ruwa ka sha kafin ka fito." Ya ɗauki kunun aya ya fara sha yayin da ta juya ta fice tana faɗin, "Sai ka fito." Sai da ya share kusan awa ɗaya sannan ya fito falon, tana gefensa tana yi masa hira yana cin abinci. Bayan ya gama cin abinci ya taso ya dawo gaban TV ya kishingiɗa a kan kafet ya kunna BBC. Ta zauna daga gefensa yana tambayar ta gida da yara. Ya saba duk lokacin da ya yi tafiya ko ta kwana ɗaya ce sai ya zo musu da tsaraba, ko da kuwa chocolate ce da wani biskit wanda ba a saba siyowa haka kawai ba, amma wannan tafiyar babu abin da ya siyo. Ya tashi daga kishingiɗe da ya yi ya dube ta ya ce, "Sai kun yi haƙuri da ni, wannan karan ban siyo muku komai ba, daga ke har yara. Tafiya ce gaba ɗaya ba mu zauna ba, gashi kuma ba na so mu sake kwana." "Ba komai wallahi. Daga ɗan kwana ɗayan ma." "Eh mana, ai gobe kafin Ummi na ta tashi dole na siyo mata alawa da biskit, in ba haka ba a ci tarata." Ta yi dariya ta ce, "Lalle kuma lalle kana neman albarka." Suka ɗan yi shiru. Ta san lokacin da yake yin oda ɗin kayan gadon don ta gan shi da catalog. Ta tambaye shi ko ya koma sayar da kayan gado. Ya gaya mata ya ɗan samu wasu kuɗi ne zai gwada karambani. Tun a lokacin ta zaɓi wasu kujeru a ranta ta ɗan Ta ɗana tarko, duk da shi ne ya yi mata kayan ɗaki da ya aure ta, amma so take ya canza mata kujerun tun daga waɗanda suka fi su, kuma ga shi kayan sun zo a kan gaɓa. Ta tsara idan ya ba ta sababbi, tsofaffin sai ta sayar ta biya 100,000 da kakaki ta dame ta da su, ta zuba canjin a jakarta. Masu sauraron mu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a nan gaba a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Ku, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kar ku manta, idan yanzu aka fara sauraron wannan labari, to za a danna ƙararrawa duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.